Yadda ake cire mata Google account ba tare da ka je gurin mai kwamfuta ba. To da farko dai, yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, bayan ka yi mata hard reset, za ka taɓa wannan start ɗin domin ka yi connecting ɗinta da hotspot ɗinka. Sai ka samu wata wayar, sai ka taɓa wannan skip ɗin, ka kunna hotspot ɗinka. To kamar yadda kuke gani, ga shi nan na kunna hotspot ɗina na wata wayar ta Kano Pro. Sai ka yi connecting na hotspot ɗinka, sai ka sanya password ɗinka na hotspot ɗin naka. Bayan ka gama sanyawa, sai ka taɓa connect. To yayin da ta kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa do not copy. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar, idan ya riga ya kasance ka san password ɗinta, to nan take za ka sanya password ɗinta, za ta huce da kai ba tare da wata matsala ba. Idan kuma baka sani ba tana da Google account a kanta, sai ka taɓa wannan instead for Google account ɗin nan. Sai ka sanya Gmail ɗinka ko email ɗinka da ke kan wayar. Kana sanyawa ka danna next, insha Allah nan take za ta wuce. To tana kawo ka zuwa nan, sai ka taɓa skip ɗin nan. Sai ka taɓa set up as new, sai ka taɓa continue. Tana sake kawo ka nan cikin, sai ka taɓa more, sai ka sake taɓa more, sai ka taɓa accept. To sai ka sanya password, sai ka sake taɓa wannan skip ɗin, sai ka taɓa skip anyway ɗin nan. To alhamdulillah, yanzu gashi mun fitar da ita zuwa fuskarta ta asali.